Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Da Wacce Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar da kuka sani, shiri ne dai wanda muke kawo masu ruwa da tsaki ko muna tattauna maudu'ai nau'i daban-daban, musamman al'amuran da suke su ne suke damuwa al'umma, mu kuma gayyato masu ruwa da tsaki domin fashin baki, manufa a ilmantar da al'umma tare da faɗakar da su akan halin da al'umma suke ciki. Za mu shiga tattaunawa akan matakin da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka na kafa ƙarfan kwamiti na sanya ido domin rage wa al'umma raɗaɗin wahalhalun da suke fuskanta ga sha'anin harkar man fetur wanda ake amfani da shi ga ababen hawa. Kwana 2 zuwa 3 da muka gani, mataimakin gwamnan jiha ko muƙaddashin gwamnan jiha, Sanata Hassan Muhammad Nasihu, ya ƙaddamar da kwamiti a madadin Gwamna Bello Matawalle. Wannan kwamitin aka ba shi dama na su ɗauki duk matakan da ya kamata su ɗauka na tabbatar da cewa dukkanin man fetur wanda aka turo a jihar Zamfara to an yi amfani da shi domin al'umma, kuma an ba da shi ba tare da bari an ɗauki wasu matakai da za a ƙara wahalar da al'umma ba. Wannan kwamiti yana ƙarƙashin jagorancin Barista Abdulrashid Haruna, shi ne mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara akan sha'anin harkokin shari'a, wato special advisor to gwamnan jihar Zamfara on legal matters. Kuma wannan kwamitin gajiya wannan kafan mana ɗaya daga cikin kafofin da suka wallafa labarin ziyarce-ziyarcen da suka kai a gidajen mai da kuma ƙila irin ƙalubalen da suka taras wanda al'umma ke fuskanta. Hakan yasa muka ga ya dace mu kawo shi shugaban wannan kwamiti a wannan ɗakin domin ya fuskanci al'ummar jihar Zamfara, ya kuma yi musu bayani akan me suka taras, me ake ciki, kuma waɗanne matakai za a ɗauka domin ganin cewa an kai ƙarshen waɗannan matsalolin. Barista, muna yi maka barka da shigowa karo na farko a cikin wannan shirin namu na tashar gidan talabijin ta Thunder Blowers.
To, assalamu alaikum warahmatullahi.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan jagoranci wannan tattaunawa tare da abokin gabatarwa ta Saratu Muhammad, kuma ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shirin. Barista, kwana 2 zuwa 3 an kaddamar da kwamitin ku na sanya ido da kuma ganin cewa kun ɗauki duk matakan da ya kamata don rage ma al'umma raɗaɗi na tsanani ko kuma ƙarancin man fetur da muke da shi. Kuma lokacin da kuka zo, hakika akwai matsaloli da za ku taras, akwai ƙalubale, kuma akwai ƙila hanyoyi da dama waɗanda ku kuke gani tun da aka aza muku wannan nauyin za ku iya bi domin magance wannan matsala. Ya kuka tarar da matsalar ƙarancin mai lokacin da aka kaddamar da ku a matsayin kwamiti?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dr. Anas da aboki aiki, ina muku gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hajiya Saratu,
Alhamdulillahi, ko da aka kaddamar da wannan kwamiti, mun sani ana cikin wani yanayi mawuyaci na ƙarancin man fetur, wanda hatta kai ga mutum zai iya bin layi na sati ɗaya ko fiye da haka nan bai samu mai ba.
Sati.
Sati. Akwai kwamiti na katta kwana wanda dama already yana nan, wanda ke gudanar da harkoki na tsaro, wanda ni ne sakataren wannan kwamitin. Kuma muna a ƙarƙashin wannan kwamiti muna da ƙaramin kwamiti wanda ke kula da harkar mai. Allah ya sani suna iya ƙoƙarin su wajen ganin cewa sun binciko menene matsalolin wannan ƙaranci na mai da kuma ganin yadda za a shawo kansu. Amma alhamdulillahi, sanin kowa ne ita gwamnatin Dr. Bello Muhammad Matawalle gwamnati ce mai tausayin al'umma. Har kullum fatan wannan gwamnati me za ta yi domin a cire ko kuma a jaye tsananin da ke damun mutane, a samu sassauci na rayuwa. Akan haka ne, a bisa umarnin mai daraja gwamna, shi muƙaddashin gwamna ya ƙara kafa wannan kwamiti namu domin na farko a ƙarfafa ma wancan kwamiti aikin da suke yi, sannan kuma a ƙara shawo kan matsalar wannan man domin ta zama tarihi. Alhamdulillah, ko da muka fara, kamar da na gaya maka, ana samun matsaloli sosai sosai, kama daga su ainihin gidajen da ke bada man da waɗanda ma ba su da man da kuma su masu sayan man da jami'an tsaro. Kowa dai na da rawar da ya taka wajen ganin cewa waɗannan matsaloli sun zama yadda suka zama. Amma alhamdulillah, tun daga farawanmu, tun daga ranar Juma'a ɗin nan, alhamdulillah, al'ummar jihar Zamfara su da kansu sun ga canji, domin akwai gidajen man da wala'alla kila sun fi wata da watanni a rufe, amma alhamdulillah sai ga su a buɗe kuma suna sai da mai. Wannan abu ne sakamakon wannan kafa kwamiti da aka yi da kuma a zama da aka yi da ɓangarori na su masu sana'ar wannan
masu ruwa da tsaki
masu ruwa da tsaki akan harkan mai. To.
To wannan alhamdulillah shi ya kawo wannan abin har aka ga an samu.
Barista, kamar mu koma baya kafin in zo maka wannan tambaya, ka ce akwai gidajen mai waɗanda sun yi wata da watanni ba a buɗe Kuma duba da jama'a za su yi ta mamaki, shin akwai man ne buɗewa ne ba su yi ba, ko kuma babu ne sai da aka kafa kwamitin suka samu man ne?
Kwarai da gaske. Wato abin da ke faruwa, su masu sai da mai sun kasu kashi biyu ko uku. Na farko, akwai gidajen mai waɗanda na gwamnati ne, kowa ya sani, su ake ce ma NNPC mega stations. Akwai kuma major marketers, waɗanda su masu harkar mai ne amma masu ƙarfi, kowannen su na da ƙila depot tashi, yana sawo man shi daga waje ya aje a depot ɗin shi. Daga nan yana da motocin shi waɗanda ke ɗaukan man nan suna rarrabawa a gidajen man su da ke faɗin Najeriya. Sannan akwai independent marketers, waɗanda su kuma 'yan kasuwa ne, ba mamaki ma na jiha ko kuma wajen jiha, amma dai ba su yi ƙarfin major marketers ba. To su major marketers ɗin su ne mafi yawanci gidajensu a rufe, saboda su yadda suke samun man ya sha bamban da yadda major marketers ke samun mai. Su major marketers, kamar da na yi muku bayani, suna sawo man su daga waje, suna da depot ɗinsu inda za su sauke man su, suna da motocinsu na ɗaukan mai. Shi ko independent marketer yanzu ma yadda al'amura suka ta'azzara, ba lallai ba ne su samu mai daga gwamnati. Sannan wurin major marketers ɗin nan za su sau, su major marketers ɗin nan za su sayar musu da shi farashin da su ma za su ci riba. Sannan su idan suka siyo shi, ba za su iya sai da shi naira 165 ba, domin za ka ga cewa ba ma 165 suka saye shi ba, mamaki 170 zuwa 180 suka saye shi per lita. To ya za a yi mutum ya sai mai kayo dakon shi, sannan kuma ka zo ka sai da shi naira 165?
Kayo
Wannan shi yasa suka ga, domin abin da ke faruwa kuma an tabbatar musu cewa tun daga dokar da aka sa ta cewa kada mai ya wuce naira 165, so ba a yarda su sai da shi a wannan lokaci fiye da naira 165 ba. So sai suka ga bari su ruhe su jira har abin da hali yayi.
hali
Yayi. Barista, za mu so mu san bisa ƙididdigar da kuke da ita, motar mai nawa ko kuma in ce tankar mai nawa kuke bayarwa a jihar Zamfara?
Alhamdulillah ba
Sannan kuma nawa kuke bari a Gusau, babban birnin jihar Zamfara, kuma nawa kuke kaiwa a ƙananan hukumomi?
Alhamdulillah, kamar yadda kika yi tambaya, ba mu ke da alhakin ba da mai ba. Mu dama
A wai dai ga ƙididdigar da kuka samu.
Don bibiya yanzu kamar jiya mun samu an raba mota 16 daga NNPC waɗanda aka yi clearing. A cikinsu an ban mota biyar cikin garin Gusau, sannan sauran mota 11 an wawwatsa su ƙananan hukumomi.
ƙananan
Yau an ba da mota 11, an bar mota shidda cikin garin Gusau, an raba guda biyar ƙananan hukumomi. Wannan kuma idan kuka duba za ku ga a da kafin kafa wannan kwamiti ba lallai ba ne a samu yawan wa'annan motoci. Wannan ya samo asali ne sanadiyar zaman da muka yi da masu ruwa da tsaki game da wannan harka, tun daga shi depot manager, su Ipman, PTD, NUPENG da duk wani mai ruwa da tsaki akan wannan harka ta mai. Mun zauna da su. Kafin mu zauna da su, ita gwamnati ta zauna da su, menene matsalan mai? Suka gaya ma gwamnatin matsalolinsu da kuma dalilan da suka sa ba su iya sai da mai. Kamar da ne bayani, suna sayo shi man nan da tsada, sannan ko an ce kada su sai da shi ƙasa a fiye da naira 165. Wannan ya sa gwamnati ta ce to yayi, in har haka ne bari mu duba sauran jihohi mu ga yaya abin yake da irin mutanen da su ma sana'a kuce, su ma independent marketers ne.
Yadda ko su ba su sayo shi haka ba.
Gwamnati ta duba Sokoto, Kaduna, Kebbi da sauransu. Alhamdulillah, sai aka ga cewa a waɗannan garuruwa ana sai da mai, independent marketers suna sai da mai naira 250, 260 har naira 270. To amma sai gwamnati ta ce lura da munan muna da depo, wanda kuma wata dama ce ta ya zamana cewa duk tsananin da za a fuskanta a wasu wurare, wala Allah kila munan bai kamata ya kai haka nan ba.
Ya kamata a samu sassauci nan.
Gwamnati ta ce to ita bata yadda a sai da mai har wannan abun nan din ba, amma idan aka duba in aka sai da shi naira 230, ko nawa mutum ya sai man nan yayi dakon shi, ba zai rasa samun dan taro sisi da ya samu a matsayin riba ba, wanda kuma aka ce dole haka nan za su yi haƙuri da wannan abun har a ga abun da Allah ya yi. Wannan shi yasa aka dan samu mutane
To mun ji kwamitin kuna bai da umarni.
Na'am.
Ga dukkan alamu kila akwai waɗanda sun ƙi complying, because mun ganka a gidan mai Yahaya Motors kuna magana cewa dole su dawo da farashin su bisa wannan tsarin da kun kai. So zuwa yanzu idan kun tabbatar da kila nan gidajen da ke a cikin Gusau, babban birnin jiha, sun yi compliant, wani mechanism kuka yi putting in place na ƙananan hukumomi irin Gumi, Shinkafi? Ba lalai ba ne kwamitin kun san me ake ciki, kwamitin mutum tara.
Alhamdulillah, kamar yadda na gaya maka, dama su wa'annan ƙananan hukumomi tun kafin yanzu, duk da ba a bari ana sai da man fiye da naira 165 ba a babban a nan, mun samu labarin cewa ana sai da shi har naira 270 da 80 a wasu ƙananan hukumomi, musamman waɗanda ke nesa da babban birnin jiha. Wanda kuma tattauna da gwamnati ta yi da su 'yan kasuwan nan shine a babban birnin jiha dai, wanda shi ke da mafi yawancin masu amfani da wannan abu, to kada ya wuce naira 230. Kawo yanzu gwamnati bata ƙayyade musu abin da za su sai da shi a wajen babban birnin jiha ba, lura da harkar dako da sauran wasu abubuwa na logistics da za su iya fuskanta. To, dawowa ga tambayar ka, gidan man Yahaya Motors da muka je, mun tarar da lallai ana sai da mai akan naira 250 lita. Muna zuwa muka dakatar da sai da man, muka ce mashi me yasa yake sai da mai 250 saɓanin naira 230 da aka yarda musu. Ya ce shi bai sani ba. To a lokacin mun so mu ɗauki matakin rufe gidan man saboda ya saba ma doka kuma ya saba ma yarjejeniyar da muka yi da su masu ruwa da tsaki. To amma kamar da na faɗa maka, har kullum ita wannan gwamnati ta mai girma gwamna ana duba maslaha al'umma. Nan take muka yanke shawara bari mu gargaɗe shi ya dawo da wannan litan mai naira 230, domin ko da muka je mutane sun bi layi kuma ana shan man nan. Muka ce ya dawo da shi naira 230 domin amfanin mutane. Kuma alhamdulillah gaban mu aka dawo da man nan lita 230, kuma mutane, al'umma, alhamdulillah tun nan sun yaba kuma sun yi ma wannan gwamnati addu'a da fata alkhairi.
Ni kenan na sha
Barista, shin duk da ka amsa ma wata tambaya, amma akwai wata tambaya nake so maka. Shin gwamnatin jihar tana amfani wajen ƙayyade, ko kuma akwai wani ƙayyadewa da kun yi na ba da man kuɗin fetur, ko kuma akwai kuna da wata ƙungiya ne wanda kuka ƙayyade kuɗin?
Kamar da na gaya muku, a tattaunawa ce wannan tsakanin mai girma mukaddashin gwamna da su masu ruwa da tsaki kafin ma a kafa wannan kwamiti. Wannan sai da suka yi yarjejeniya tsakanin su akan cewa lallai sun yadda za su sai da mai naira 230, saɓanin wasu garuruwa da ake sai da shi 250, 260, har da 70 ko 80. Bayan da suka yi wannan yarjejeniya ce shi mai girma mukaddashin gwamna ya ce to za a saka wannan kwamiti namu domin ya sa ido a tabbatar da lallai sun tabbatar da wannan magana da suka yi ta cewa mai ba zai wuce naira 230 ba. Idan har ya wuce, to muna da dama mai sanctioning wannan gidan man ko kuma a ɗauki matakin duk da ya dace.
To yanzu wai me matsalar ku da jami'an tsaro? Ko jiya na ga ka ba da strong warning na cewa henceforth yanzu ba wani jami'in tsaro da zai zo da jarkar mai a zuba mai in ba ya zo da takarda rubuce ɗauke da umarnin shugabanninsu ba. Before kwamitin ku, mun san ana takaddama cewa jami'an tsaro na ɗaya daga cikin da complicated matsalar nan, sukan zo da motocinsu na security da jarkoki a cika, kuma akwai korafe-korafe na cewa man nan in sun anshe shi saidawa suke, kamar sun ma shiga cikin harkar bumburutu. So sai gashi kwatsam jiya kwamitin ku ya ba da umarnin cewa yanzu daga yanzu su rinka kawo takarda ta umarnin rubuce. Dole akwai abin da kun ka shaka. Wace matsala kuke da jami'an tsaro?
Alhamdulillah, ba mu da matsala da jami'an tsaro, amma sanin kanka ne gwamnatin jiha ta kafa doka cewa ba za a sai da mai a jarka ko a galan ba. To kamar yadda mu lauyoyi muna cewa for every general rule there is exception. Shi yasa muka ce to su mun yadda in har suna son mai, lura da ayyuka na musamman da suke yi na kare rayuka da dukiyoyin al'umma, in sun zo za su sha mai, su zo da wata takarda daga ofis ɗinsu wadda ke nuna lalle za a sha man nan kuma ga abin da za a yi da man nan. Amma ba wata jayayya bace ko rigima da tsakaninmu da jami'an tsaro. Jami'an tsaro abokanan hulɗar mu ne.
Amma dai kun samu korafi na cewa wani lokaci sukan kawo tarnaƙi, musamman ga waɗanda gidajen man da ka saya bisa tsari na farashin naira 165.
Wato abin da ke faruwa, in kan lura za ka ga mutane mu kanmu ba mu da kirki wani lokaci. Mutane za ka ga sun zo, maimakon su bi layi su sha man su yadda ya kamata, sai su dinga zuwa. Wasu lokaci mutane kansu suke making advances ga jami'an tsaron nan. To kuma ka san temptation, ba mamaki mutum ya hito kila bai ma karya ba, wani ya zo ya ce da Allah ga 500 ko 1000 guda ɗan sani ta ƙofa alhurma in To ka gani, to don a kauce ma wannan shi yasa muka ce hatta su jami'an tsaro idan za su sha mai su zo da takarda wadda ke nuna lallai daga hukuma su ce ko ma'aikatar su za su sha mai kaza domin aiki kaza da za su yi.
Yi zai.
Amma bayan wannan ba mu da wata matsala da jami'an tsaro.
To, mu je tambayar ki ta ƙarshe.
Barista, ya kuke dangantakar ku da ƙungiyoyi masu ruwa da tsaki a sha'anin harkar NUPENG da IPMAN da sauran ƙungiyoyi?
Alhamdulillahi, a tattauna da muka yi da su ranar Lahadin nan da ta wuce, mun zauna da su a nan depot office ɗinsu.
Mun tattauna abubuwa da dama, kuma alhamdulillahi, alhamdulillahi mun fahimci juna ƙwarai da gaske, kuma har sun mana alkawarin cewa duk wani abin da muka ga ya taso ta ɓangaren mutanensu, sun kowace ƙungiya ta ba da wakili wanda za mu tuntuɓa in har akwai wata matsala da ta shafi ɓangaren su. Sun yi alkawari da yadda Allah za su kawar da wannan abun ba tare da
To daga ƙarshe, a yaushe kuke ganin za a kai ƙarshen wagga lalura?
Alhamdulillah, kamar yadda ka gani, duka duka ranar Juma'a aka kaddamar da mu, yau Talata, kwana 4.
Ga gidajen mai
Amma alhamdulillah ga gidajen mai nan sun yadu. Abin da zai baka sha'awa ma, hatta gidajen mai na gwamnati ko kuma na major marketers da suke sayarwa naira 165, in ka lura cunkoso ya Kana zuwa zaka ga mutum ya shiga gidan man shi ya sha mai, in less than 10 minutes mutum ya cika motar shi ko ya sha abin da zai sha ya fita.
Ya rage sosai.
Alhamdulillah, wannan kyakkyawan tsari ne da muka zauna muka yi da su masu gidajen man. Alhamdulillah, kuma an fahimci juna, an tabbatar da za a bi doka da oda, sannan ba alfarma, duk wanda ya zo kowa a shi ya je ya bi layi. Wannan shi yasa kaga an samu wannan nasara.
Ya kuke magance matsalar diversion in case ka san shi dan adam dan tara ne?
Alhamdulillah.
A ce tanki ya gumi a yi kebe da shi.
Shi yasa akwai abin da suke cewa manifest, wato jadawali na tsarin rabon mai na kowace rana da ake samu daga NNPC.
Da motar da aka baiwa da
Shi yasa in ka lura tambayar da kuka man ɗazu, mota nawa an ka samu jiya, na haɗa ma. Mota nawa an ka samu yau, na haɗa ma. Mota nawa an ka bari garin Gusau, na haɗa muku. Waɗanda aka rarraba kuma ƙananan hukumomi. To mun tabbatar da waɗannan motoci da an ka turo Gusau, an kawo su Gusau, mun bi su har gidajen mai, mun tabbatar da sun sauke mai. Saboda haka shi yasa mutane suka je suka sha mai. Kuma ina mai ba mutane albishir, daga yanzu kowace rana insha Allah za mu sa a rediyo su ji gidajen man da suka samu mai domin su je su sha wannan mai din. Su ma kaga idan muka yi haka nan za su taimaka mana wajen ganin shin lalle gidajen man nan da muka faɗi cewa sun samu mai, shin ana ba da man nan da sauransu.
In babu
Kamar yadda ka gani jiya mun je gidajen mai round, mun sa an yi dipping a gano shin akwai man ba a sayarwa ne ko ya matsalolin suke. To kaga wannan alhamdulillahi, nan da wani ɗan lokaci kaɗan matsalar mai a Zamfara za ta zama tarihi.
To barista, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan shirin duk da tashi ɗinka domin huskanta al'ummar Zamfara, kai musu wannan tsokacin kuma da wannan albishir na cewa akalla kowace rana a za a iya sanin ina ya kamata mutum ya tinkara da abu hawan shi.
Insha Allah.
A madadin dukkan waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.